Hallelujah, hallelujah. You are welcome all. Good morning, afternoon, evening from wherever you are watching this broadcast and whatever time this broadcast is reaching you. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ. Ina maku gaisuwa mai yawa a cikin sunan Yesu daga ko ina kuke kallon wannan broadcast. Sannunmu da zuwa Kwana Hannatu rana ta bakwai ta Christmas Carol na Hausa. Thank you for all you are sharing, all you are viewing, all you are, for those viewing from my YouTube channel, thank you for all your subscription. And I appreciate you all. Today we are continuing again. I have some people have been private chatting me to invite them into this live streaming. So please, if you are there, you want to appear, you want to participate in what we are doing live, I think we can only accommodate one, two, or three persons at a time. So we can do so. And if others want to come in, we have to move others to bring others in. So we will pray for the sake of our friends that cannot speak Hausa, that don't understand Hausa. I am mixing with speaking English so that we can understand what we are doing. But majorly we are targeting Hausa speaking people around the world, all over northern Nigeria, all over Nigeria, all over West Africa, North Africa, and any other part of the world that we have Hausa speaking people. They may not understand English, they may be understanding French, but they understand Hausa. They may not be understanding either English or French, but they understand Hausa. We are reaching out to them with the love of Christ in this wonderful month that is special to Christian. And for me, as your sister, as a Hausa Christian, it is very important. I just come this month, decided to just share the love of Christ with all my friends. So as you follow me, we sing our hymn. The English version, when you hear me singing, you can sing the English version if that's what the one you know how to sing. So shall we pray? Bari mu yi addu'a sannan mu fara. And if you want to join the live streaming, you can indicate. I will invite you. You can appear so that we can sing together. So bari mu yi addu'a. Ubangiji, mun gode maka saboda wannan dama da zarafi da ka bamu mu sake zuwa rana ta bakwai na Hausa Christmas Carol da abokanmu duka a faɗin duniya nan, da Krista da Musulmi da Hindu da Buddhist da atheist da koma wani irin mutum. Ubangiji, domin kana ƙaunar kowa, ka zo domin kowa, wannan broadcast na kowa ne. Bari Ruhu Mai Tsarki, mun gayyace ka ka zo, musamman na gayyace ka ka zo ka ɗauki shugabancin wannan broadcast har mu gama. Bari kai ne, ni kana amfani da muryata, amma kai ne mai hidima a cikin sunan Yesu. Bari sunan Yesu Ubangijinmu ya samu ɗaukaka a ƙarshen wannan broadcast. Let the name of Jesus be glorified at the end of this live streaming in the name of Jesus. In Jesus' precious name we have prayed. A cikin sunan Yesu Ubangijinmu da mai cetonmu muka yi addu'a. So we will start like as usual, our culture, we sing our hymn. So we'll start with singing hymn number 79 in Hausa, hymn number 79. And the title in English is O Little Town of Bethlehem. O Little Town of Bethlehem. In the Hausa, the version, about just three version, three stanza. It's saying, Ya ƙanƙanuwar Baitalami can ƙasar Yahuda, ba auta ba ce ko kaɗan cikin Yahuda, gama daga cikinki mai ceto zai fito. Tauraronsa a bisanki, shi kansa cikinki. Hanyoyinki da duhu ne, yanzu ga haskensu. Da mutane sun raina ki, Yanzu ga daraja. Ji waƙoƙin mala'iku yabo ga Allahnmu a cikin mafi ɗaukaka a duniya salama. Shehunan gabas fa sun zo sun kawo dukiya, gaisuwa, girma, daraja ga yaron aka bayar, ga Yesu mai cetonmu a cikin Baitalami. Ba waninsa a duniya, maɗaukaki ne shi. Hallelujah. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Ya ƙanƙanuwar Baitalami can ƙasar Yahuda, ba auta ba ce ko kaɗan cikin Yahudiya. Gama daga cikinki shi mai ceto zai fito, tauraronsa a bisanki, shi kansa cikinki. Hanyoyinki da duhu ne, yanzu ga haskensu, da mutane sun raina ki, yanzu ga daraja. Ji waƙoƙin mala'iku, yabo ga Allahnmu a cikin mafi ɗaukaka a duniya salama. Shehunan gabas fa sun zo sun kawo dukiya, gaisuwa, girma, daraja ga yaron aka bayar, ga Yesu mai cetonmu a cikin Baitalami. Ba waninsa a duniya, maɗaukaki ne shi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. We'll go to the next song in our hymn today. We'll be singing the hymn number 80, Hausa hymn. If you are there, you have the Hausa hymn maybe on your phone, you can open, we sing together. Hallelujah. We sing together. La, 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 la. It is angels from the realm of glory. Angels from the realm of glory. La, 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 la. La, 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 la. Da mala'iku ke shaidar haihuwar Yesu mai ceto, ji labarin farin ciki wanda shi ke domin ku, zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Makiyaya suna tsaron garkensu da dare nan, haske ne ya kewaye su aka shaida masu ma, Zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Masu hikima na duniya, ba zurfin tunaninku, nemi ceto wurin Yesu, kuna jin labarinsa. Zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Sarakuna, talakawa, malamai, almajirai, mazaje da mata duka, tsofaffi da jarirai, zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Hallelujah. We'll go to our next hymn. Okay. Hymn number 82, 82. New Blessed Be God. New Blessed Be God. New Blessed Be God. Yesu Rasul mai alheri, ɗan Maryamu mai nasiha, haihuwarka ta ƙanƙanci ba mu ruhun jurewa. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Yesu Rasul mai alheri, ɗan Maryamu mai nasiha, haihuwarka ta ƙanƙanci ba mu ruhun jurewa. Ko a can sakarkarinka ka zo ceton mutanenka, cikin duniya ta baƙunci karɓi mulkin zuciyarmu. Kai mai fansar mutanenka, mai yin nasara da duniya, bar mu zauna kullayomin kurkusa da kursinka. Kai mai ɗaukar wahalarmu, ka san dukan tunaninmu, bar mu sa ido gare ka don mu sami gaskiyarka. Bishe mu, ya Ubangiji, kauda dukan mugun nufi, karɓi ranmu mun roƙe ka don mu aika nufinka. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Let's sing 83, then we'll go into our scriptural reading, telling the tales, the story of the birth of our Lord and our King Jesus Christ. In this wonderful month of December, it's a blessed month. And as I said, we'll be praying along with people.
Wherever this broadcast is meeting you, whether during the live broadcast or after, or whenever this video meets you, trust God along. You are trusting God for one thing or the other. We are going to pray according to the will of the Father. Our prayers will be answered. He will honor us and answer such prayers, and we shall have testimony in Jesus' name. Za mu addu'o'i domin masu bukatu daban-daban, ba daban gaskiya cewa idan mun yi addu'o'in nan Ubangiji zai ansa mana. Sannan zan bi da wa'anda suke so su karɓi ceton Yesu a wannan rana. Hallelujah. Number 87, 83 say, While Shepherds Watch. While Shepherd Watch is a Christmas song, Winchester Old. La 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 la. La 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 la. Makiyaya da daddare sun tsare garkensu, mala'ikan Allah ya zo ya haskaka su fa. Kada ku ji tsoro, ya ce, gama sun firgita. Labarin murna na kawo ga dukan duniya. An haifi Almasihu yau a birnin Dauda fa, mai ceto Ubangiji ne, alamarsa kenan. Jariri za ku iske ma da sifar mutane, a nannaɗe a tsummoki cikin sakarkari. Daga mafaɗin saƙon nan taron haske ya zo, mala'ika na rerawa suna ta yin yabo. Ɗaukaka duk ga Allahnmu, salama duniya, aminci ga mutane duk yanzu da koyaushe. Hallelujah. Hallelujah. We are going to go into our reading. We want to continue looking at the scriptures. Za mu ci gaba da karatu mu ga Yesu cikar annabci ne. Is prophecy being fulfilled? Hallelujah. The birth of Jesus is prophecy being fulfilled. Cikar annabci ne from the book of Genesis all through. And God promised Abraham. After Abraham, God talked to Isaac about the same matter. After Isaac, God talked to Jacob the same matter. After him, to Judah, up to Jesus. We read from the book of Matthew. All those names, those genealogy are important because it's showing us that God fulfilled his promise. Ubangiji ya cika maganarsa da ya faɗa, ya cika alkawarinsa. Mun ga cikar annabci, zuwan Yesu Almasihu, haihuwarsa cikar annabci ne. Annabi Ishaya ya yi annabcin haihuwar budurwa, Annabi Mika ya yi annabcin inda za a haifi mai ceto, Baitalami, Annabi Yusha'u, dukansu sun yi annabci, kuma annabcin ya sami cika ta zuriyar Ibrahim. A cikin zuriyar Ibrahim, a cikin 'ya'yan Ibrahim, wajen su takwas 'ya'yan Ibrahim, aka zaɓi Ishaku. Cikin 'ya'yan Ishaku kuma su biyu, Isuwa da Yakubu, aka zaɓi Yakubu. Cikin 'ya'yan Yakubu kuma Su 12 aka zaɓi Yahuda. Cikin 'ya'yan Yahuda kuma zuriya ta tafi, aka zaɓi Sarki Dauda, har ya zuwa Yusufu mijin Maryamu, har ya zuwa Maryamu, da yake auren zumunci ne, dukansu daga zuriyar Sarki Dauda aka haifi mai ceto. Hallelujah. Idan muka kalli littafin Farawa Sura 12, Genesis chapter 12 and verse 3, yes, verse 3 says this. Okay, let me start from verse 1. Ana nan sai Ubangiji ya ce wa Abram, "Ka fita daga ƙasarka da danginka da gidan mahaifinka zuwa ƙasar da zan nuna maka. Zan kuwa maishe ka al'umma mai girma, zan sa maka albarka, in sa ka ka yi suna domin ka zama sanadin albarka. Waɗanda suka albarkace ka, waɗanda suka sa maka albarka zan sa musu albarka, amma zan la'anta waɗanda suka la'anta ka. Dukkan al'umman duniya za su yi roƙe ni in sa musu albarka kamar yadda na sa maka." Wani juyin ya ce dukkan al'umman duniya za su samu albarka ta wurinka. Hallelujah. This is the first time God began to talk to Abraham and then Abram concerning the future, concerning how the whole nation of the earth will be blessed through him, meaning that salvation will come through him. And in the New Testament, the book of Acts, chapter 3, verse 26, 25 and 26, we saw the fulfillment. This scripture was called to show them that this prophecy had been fulfilled. A cikin littafin Ayyukan Manzanni Sura 3, aya 25 zuwa 26, wannan magana da aka yi ma Ibrahim ta sami cika, aka sake faɗin wannan. Daga 24 zan karanta, ce hakika dukan annabawa da suka yi annabci, wato tun daga kan Sama'ila da waɗanda suka zo daga baya, duk sun yi faɗi akan waɗannan kwanaki. Ku ne tsatsan annabawa, ku ne kuma magadan alkawarin da Allah ya yi wa kakanninku da ya ce wa Ibrahim, "Ta zuriyarka ne za a yi wa dukan kabilan duniya albarka." Hallelujah. Ta dalilin ka ne za a yi wa dukan kabilan duniya albarka. A nan wurin Ayyukan Manzanni, manzannin Yesu suna gaya wa sauran mutanen Isra'ila wannan Yesu Almasihu da ya zo ya girma har aka kashe shi, har ya tashi daga mutuwa, cikar wannan annabcin ne kamar yadda Ubangiji ya gaya wa Ibrahim. Hallelujah. Ta zuriyar ka ne dukkan mutanen duniya za su samu albarka. Suna ce masu su Yahudawa domin suna so su Yahuda su gane cewa cetonsu ne ya zo, Yesu Almasihu. Ta wurin haka kuma in muka ci gaba za mu ga cewa Yahuda suka dinga shigowa suna karɓar ceton Yesu Almasihu. Farkon addinin Krista, the Christian faith, Yahudawa ne suka bamu, Yahudawa ne suka fara karɓa. Ranar Pentecost mutane sama da 3,000, yawancinsu duk Yahudawa ne. Su ne kuma ake wa magana a nan wurin cewa cikar annabci ne. The next prophecy, I say that God called Abraham. Out of the children of Abraham, he chose Isaac. Hallelujah. A cikin littafin Farawa ɗin nan, let's go back to Genesis, Farawa Sura 17 yanzu. Genesis chapter 17 verse 19. Farawa Sura 17 aya 19. Verse 19, Allah ya ce, "A'a, matarka Saratu ita ce za ta haifa maka ɗa, za ka raɗa masa suna Ishaku. A gare shi zan tsaida alkawarina madawwami da kuma ga zuriyarsa a bayansa." Hallelujah. Hallelujah. Let me Go back mu ga abin da Ibrahim ya ce, because Ibrahim ya ga cewa ya tsufa, Saratu ma ta tsufa, gashi kuma an haifi Ismail, an haifi Ishmael, an haifi Ismail. So Ibrahim na roƙo yana cewa to Ismail, baiwar Saratu ta haihu, Hajaratu ta haifi Ismail. Daga 15 farawa ɗin nan, Sura 17 aya 15 ce Allah ya ce wa Ibrahim, ga zancen matarka Saraya, ba za ka kira sunanta Saraya ba, amma Saratu ne sunanta. Zan sa mata albarka, banda haka kuma zan ba ka ɗa ta wurinta. Zan sa mata albarka, za ta kuwa zama mahaifiyar al'ummai. Sarakunan jama'a za su fito daga gare ta. Sarakunan jama'a za su fito daga gare ta. 17. Sai Ibrahim ya yi ruku'u, ya yi dariya a zuciyarsa, ya ce wa kansa, za a haifa wa mai shekara 100 ɗa? Zai yiwu Saratu mai shekara 90 ta haifi ɗa? Sai Ibrahim ya ce wa Allah, da ma dai a bar Ismailu kawai ya rayu a gabanka. Hallelujah. Da ma dai a bar Ismail ya rayu a gabanka. Now, Abraham was asking, was telling God, you know, that even though since Ishmael is around, there is no point that he look at himself at the age of 100 years, can he have a child? And Sarah is 90. Can she really have a child? And God told him that, yeah, he loved Ishmael, but his own covenant will be from his wife Sarah, and he will change her name from Sarai to Sarah, and she will give birth to a child, a male child. Abraham worshipped and presented Ishmael to God, that God should just take Ishmael and fulfill his promise through Ishmael. And in verse 19, God replied him, here a Sura ta 19, Ubangiji ya yi mashi bayani, ya ce, Allah ya ce, a'a, matarka Saratu ita ce za ta haifa maka ɗa, za ka raɗa masa suna Ishaku, a gare shi zan tsaye da alkawari na madawwami da kuma ga zuriyarsa a bayansa. Hallelujah. Now, how do we see the fulfillment of this scripture? If we now go back to New Testament, Sabon Alkawari, in muka koma Sabon Alkawari, littafin Romawa, Romans chapter 9, verse 7, Romans chapter 9, Romawa Sura 9, aya 7, me ya ce a wurin? Romawa Sura 9, aya 7. Ya ce, ba kuwa duk su ne ‘ya'yan Ibrahim ba, wai don suna zuriyarsa, amma an ce, ta wurin Ishaku ne za a lissafta zuriyarka. From verse 7, ya ce, ba cewa maganar Allah ta faɗi ba, don ba duk zuriyar Isra'ila ne suke Isra'ila na gaske ba. Now, this place is talking about, you know, although Abraham have so many other children, he have Ishmael, he have Isaac. After Isaac, Keturah came. After Sarah died, Keturah came and gave birth to other six children, making about eight children. But he have selected Isaac. It's through him that the whole world will be blessed. It's through him that salvation will come. Ya ce ta wurin Ishaku. Aya 7 ɗin ya ce, ba kuwa duk su ne ‘ya'yan Ibrahim ba, wai don ba ‘ya'yan Ibrahim ba, wai don su suna zuriyarsa, amma an ce ta wurin Ishaku ne za a lissafta zuriyarka. Hallelujah. So we saw that from Abraham, Isaac was selected. From Isaac's children, Jacob was selected. Hallelujah. A littafin Farawa Sura 28 aya 14, when we go back to, we are looking at where prophecy about Jesus Christ, the birth of Jesus Christ and the fulfillment, where we have started looking at them since 2 days ago. Muna kallon cikar annabci, Ga haihuwar Yesu. Littafin Farawa Sura 28, Genesis 28 and verse 14, Sura 28 aya 14, game da Yakubu. Ce zuriyarka kuwa za su zama kamar turɓayar ƙasa, za su kuma bazu zuwa gabas da yamma, kudu da arewa. Ta wurinka da zuriyarka iyalan duniya duka za su sami albarka. Da wa ake magana a nan wurin? Da Yakubu ne. Let's start reading from verse 10. Mu fara daga aya 10. Littafin Farawa Sura 28 aya 10 ya ce, Yakubu ya bar Biyar Sheba ya kama hanya zuwa Haran. Da ya isa wani wuri sai ya kwana can a wannan dare don rana ta riga ta faɗi. Ya ɗauki ɗaya daga cikin duwatsun da suke wurin ya yi matashin kai da shi, ya kwanta ya yi barci. Ya yi mafarki, ga wani tsani tsaye daga ƙasa, kansa ya kai sama, sai ga mala'ikun Allah suna hawa da sauka a kansa. Gashi kuwa Ubangiji na tsaye a kansa yana cewa, "Ni ne Ubangiji, Allah na Ibrahim mahaifinka da Ishaku, ƙasar da kake kwance a kai zan baka ita da zuriyarka." 14. Zuriyarka kuwa za su zama kamar turɓayar ƙasa, za su kuma bazu zuwa gabas da yamma, kudu da arewa. Ta wurin ka da zuriyarka iyalan duniya duka za su samu alheri, za su samu albarka, amin, za su samu albarka. Is from you. God now was promising and Jacob that is through him in this dream, through him, that by that time Jacob was not even married. He was on his way running away from his brother Esau. The parents have sent him to his uncle place, Rebecca's brother. So he dreamed this dream, and God is telling him that through him, that his generation will spread, cover the whole earth, and through him the people, the family of the earth will be blessed. Ta wurin shi mutanen duniya za su samu albarka. Ta wurin shi mutanen duniya za su samu albarka. A lokacin Yakubu ma ko aure bai ba, yana ma kan hanya yana gudu ne daga fuskar ɗan uwansa Isuwa. Ya yi wannan mafarki. Ubangiji ya magana da shi. Mutanen duniya gaba ɗaya za su samu albarka ta wurinka. A littafin Luka Sura 3 aya 34 za mu ga cikar wannan annabci. We will see the fulfillment in the book of Luke chapter 3 and verse 34. Luke 3:34 about Jacob. Luke 3:34. He say, Yahuza ɗan Yakubu, Yakubu ɗan Ishaku, Ishaku ɗan Ibrahim, Ibrahim ɗan Tera, Tera ɗan Naho. Hallelujah. We are looking at the names, the genealogy, the people, and it started with Yesu kuwa sa'ad da ya fara koyarwa yana da shekara wajen 30. An ɗauke shi a kan wai shi ɗan Yusufu ne wanda yake ɗan Heli. Heli ɗan Matat, Matat ɗan Lawi, Lawi ɗan Malki, Malki ɗan Yana, Yana ɗan Yusufu, Yusufu ɗan Matatiya, Matatiya ɗan Amos, Amos ɗan Nahun, Nahun ɗan Azaliya, Azaliya ɗan Najaya, Najaya ɗan Ma'ata, Ma'ata ɗan Matatiya, Matatiya ɗan Shemeya, Shemeya ɗan Yusufu, Yusufu ɗan Yahuza, Yahuza ɗan Yowana, Yowana ɗan Refaya, Refaya ɗan Zerubbabel, Zerubbabel ɗan Sheyaltiyel, Sheyaltiyel ɗan Neri, Neri ɗan Malki, Malki ɗan Addi, Addi ɗan Kosama, Kosama ɗan Almadama, Almadama ɗan Er, Er ɗan Yosi, Yosi ɗan Eliezer, Eliezer ɗan Yorima, Yorima ɗan Matat, Matat ɗan Lawi, Lawi ɗan Saminu, Saminu ɗan Yahuza, Yahuza ɗan Yusufu, Yusufu ɗan Yohana, Yohana ɗan Eliyakim, Eliyakim ɗan Malaya, Malaya ɗan Mainana, Mainana ɗan Matata, Matata ɗan Natan, Natan ɗan Dauda, Dauda ɗan Yessi, Yessi ɗan Obida, Obida ɗan Bo'aza, Obaza ɗan Salmon, Salmon ɗan Nason, Nason ɗan Aminadab, Aminadab ɗan Aram, Aram ɗan Hesruna, Hesruna ɗan Feresa, Feresa ɗan Yahuza, Yahuza ɗan Yakubu, Yakubu ɗan Ishaku, Ishaku ɗan Ibrahim, Ibrahim ɗan Tera. So from Abraham, so we see that Jacob offspring. So in Jacob again, Judah was selected. Up to, you now see Judah was selected, and Judah was the father of Judah was selected, who was the father of Feresa. Feresa was the father of Hesruna, shine ya haifi up to the genealogy of Jesus Christ. An haɗa shi ya fito daga Yesu Almasihu. Hallelujah. Shi ne cikar wannan annabci game da haihuwar Yesu. Annabci ya cika, annabci da yawa, different prophecies right from Genesis. Today we have been looking at Genesis, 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 and looking at the fulfillment in the New Testament. Muna ta kallo daga Tsohon Alkawari, littafin Farawa, cikin littafin Injila, littafin Farawa, da cikin littafin akwai littafin alkawarin Ubangiji guda biyar, littattafan Attaura. So a cikin littattafan Attaura, Farawa shine farkon littafin Attaura. So muna kallo ne daga cikin littattafan Attaura annabci game da haihuwar Yesu Almasihu. Kuma mun gani daga Ibrahim zuwa ‘ya'yansa, cikin ‘ya'yansa aka zaɓi Ishaku, cikin ‘ya'yan Ishaku aka zaɓi Yakubu, wanda daga baya Ubangiji ya bashi suna Isra'ila. Isra'il. Isra'il kuma shine ya haifi Yahuda, Yahuda, Yahuza. Yahuza kuma zuriyarsa nan ne aka haifi Sarki Dauda. Sarki Dauda kuma ta zuriyarsa har Yesu ya zo. Shi yasa Ubangiji ya ce, mulki ba zai bar gidan Yahuda, Yahuda, Yahuda ba. Kuma mulki ba zai bar, kuma bisa kujerar Dauda har abada sarki zai kasance wanda zai mulkin duniya gaba ɗaya har abada. Hallelujah. Jiya mun ce wane ne Shilo? Jiya mun ga Genesis 49 verse 10. Lokacin da Ubangiji, lokacin da Yakubu yake gaya wa ‘ya'yansa duka abin da zai kasance da su a kwanakin ƙarshe. And Jacob was telling his children what will happen to them in the last day. Genesis 49, and in verse 10 of that 49, he was specific about his fourth son, Judah, and which started from verse 8. You can read it later. But his first son, Judah, in the Hausa Holy Bible, sai yana riƙe da sandan mulkinsa, ya sa shi a tsakanin ƙafafunsa har Shilo ya zo zai mallaki dukan duniya. Until Shiloh comes, and Shiloh will rule the whole world. And we said yesterday, who is Shiloh? Hallelujah. Shiloh is a Hebrew word that means something. It's a Hebrew word that means two, it has two meanings. One, the gift of God. The second meaning, the peaceful one. He is the Prince of Peace. And Jesus is the gift of God to the world. And Jesus is the, when he came, angels came and were rejoicing and said, "Peace have come down to mankind." Hallelujah. The fulfillment of that scripture, this scripture, this prophecy in the book of Luke chapter 3, in the book of Luke chapter 3 and verse 33. Luke 3 and verse 33. Nashon ɗan Abinadab, Abinadab ɗan Aram, Aram ɗan Hesruna, Hesruna ɗan Feresa, Feresa ɗan Yahuza.
He came from that genealogy. Jesus is the Shiloh the world have been waiting for, and he have come about 2,000 years ago. Hallelujah. And we are rejoicing in this month. Muna murna da farin ciki a wannan wata na Disamba cewa Shiloh ya zo. Yesu Almasihu shine Shiloh. Yesu Almasihu shine mala'iku na waƙa suka ce, "Glory to God in the highest, highest, and on earth peace upon men." Shiloh means the peace, the peace one, the peaceful one, peace upon men. Ya zo ya cika annabci, he have fulfilled the prophecy, ya cika annabci. Yesu Almasihu ya zo, shine kyautar Allah domin ɗan adam, shine baiwar salama da Ubangiji Allah ya ba 'yan adam. Idan kana neman salama, you are looking for peace, it's only in Jesus. Kana neman salama, sai cikin Almasihu. Kana neman wace irin kyauta ce Allah ya ba ɗan adam fiye da kowace kyauta, shine Yesu Almasihu. Kyautar ceto. Hallelujah. He is Jesus. He is one that came as the gift of God, the best gift that God have ever given humanity. It's not even this very life I'm having. It's not even this very life you are having. Because this life we are having is even temporary. We are not here to stay forever. Hallelujah. One day all of us will not be here. One day this world will come to an end. It's not only all us that will come to an end in this world. This world itself will come to an end. But there is something that you will have will never end. That is salvation. That is Christ. Idan kana da Almasihu, rayuwarka ba za ta ƙare ba. Za ka iya gama zama rayuwarka a wannan duniya, bayan kuma ka bar duniyar nan, za ka ci gaba da rayuwa. After this life, there's another life. Bayan ka bar duniyar nan, za ka ci gaba da rayuwa. Amma a duniyar nan, in kana son rayuwar ta maka kyau a duniyar nan, tun daga yau ake fara. Bahaushe ya ce Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake, Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Hallelujah. If your tomorrow will be good, if your life after this life will make any meaning, will be good, you have to prepare it from here. And